Wanda hasada da munafurci, wallahi akwai manyan da a jihar Bauchi in kana kai musu munafunci ko gulma, to da ka samu manyan kuɗin da baka tunani. Sabida ko sabon riga ka canja, wallahi in ka fita ko a abokanka ne ka ga wani fiskansa ransa a ɓace yake.
Ka rabi da shi ne ke so ma dan cewa wani abu. Ka san wani lokaci yawanci an ce wai kaga mutum na siyasa wai ya san munafurci, ya san gulma, ya san me. Ko kana jaddada wannan maganan kenan? Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka saba bibiyan wannan kafa na ASU Media. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin shahararru comedians ko kuma shahararrun wanda suka fita wajen harkan siyasa wannan barkwanci, watan ko da yake ba sai na ambata sunansa ba, zai faɗa muku sunansa da kansa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunana Adamu Yahaya wanda aka fi sani da Motan Kara a nan jihar Bauchi, yanda muke ba da gudunmawa wurin wayarwa al'ummar jihar Bauchi kai.
Dan alhamdulillahi, al'umma kun ji kamar da aka ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Gashi shi Malam Adamu Motan Kara ya gabatar muku da kansa. To Malam Adamu Motan Kara, ko me ke tafa da kai wannan kafa na ASU Media?
Eh, abun da yake tafe da ni shine na farko Allah Ubangiji ya albarka ma wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka ta da ma'aikatanta gaba ɗaya. Amma na zo ne in yi magana akan wani bawan Allah a jihar Bauchi, ba wani ba ne shine Ambassador Alhaji Sani Shehu Sanin Malam, yanda yake taimaka ma al'umma a jihar Bauchi a siyasance. Alhaji Sani Shehu Sanin Malam ba ƙashin yarwa ba ne a jihar Bauchi, sabida ya yi taimako a baya lokacin da Malam Isa Yuguda da ya fito takara, ana ce fatin yuyi, har aka kawo gwamnati, aka yi SA, aka yi PA, aka yi abubuwan da ya dace wanda talakawa suka ji daɗi. Ɗan talaka ya gina gida, ɗan talaka ya sayi mota, ɗan talaka ya aure, ɗan talaka ya samu sana'an yi. Amma yau a ce a jihar Bauchi mutane ya kamata duk abin da za ka yi kana sara kana duba bakin gatari, sabida duk wanda ya girme ka yana maka kamar mahaifi ne a siyasancen ma, amma ba siyasance ba. Sabida Sanin Malam ya wuce ƙashin yawa a jihar Bauchi, sabida mutum ne bawan Allah attajiri wanda yake taimakon al'umma a duk jihar Bauchi. Sanin Malam in ka je kofan gidansa za ka same shi, in ka kira wayansa dai ɗauka. Idan ya maka alƙawari shi zai kira ka ma, wane baka zo ka karɓi kuɗin ba. To kaga irin wannan hali ne mai kyau na dattijo. Mutane nawa manyan ga su nan sai ka ga suna kashe wayansu ko su ki ɗaukan wayanka ko su gudu ko su bar gari, ba za su yi amfani da kai ba sai lokacin siyasa ya zo. A nan ne sun san amfaninka ya zo, a nan ne da a fara bibiyanka. Ana samun biyan buƙata, wallahi lamban wayanka da kwana kana kira ba za su ɗauka ba. Ƙarshe ma su saka a blacklist. To irin waɗannan manyan mutanen ba ma so ana cin mutuncinsu ko ana gaya musu maganar da bai dace ba, ko ana musu yarfe, ko kuma ana jifansu da maganganun da bai kamata da su ba. Sanin Malam a jihar Bauchi kowa ya sani babansa malami ne, ya gaji karatu kuma ya gaji mutunci kuma ya gaji halin kirki, ya gaji halin girma. Yanzu ka ɗauko manyan da yake tare da su, shi Sanin Malam ma ba za ka san amfaninsa ba wallahi kun bar jihar Bauchi. Mun je nan Mai Mala, gwamna ne Your Excellency Mai Mala, wallahi in ka ga yadda yake mutunta mutumin nan. In ka je Kano, idan ka duba matsayin da Sanin Malam ya riƙe, wallahi a jihar Bauchi yanzu Sanin Malam a siyasa ma ya kamata ya dawo uba ne, sabida mutum ne mai magana ɗaya. Shi siyasa amfaninsa shine mutum ya ɗauke ka ya kai ka a taimake ka, kuma ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba ko ba huɗu ba. Yanzu dan tuna maka nan baya, akwai mutanen da ya ciro su a prison, ba ƙaninsa ba ɗan gidansu, haka ya cire maƙudan kuɗi ya bayar mu ƙungiya na Kirista Muslim Awareness Forum for North East, aka je aka ciro su a prison. Bayan haka ya zo ya ba su sana'an yi. Bayan haka ya zo ya ware mata 3,000 a Bauchi Local Government, aka koya musu training ɗin man shafawa, room freshener, wanda suna haɗa abun suna sayarwa, sun dogara da kansu. To kaga irin waɗannan shine mutane ya kamata suna dubawa. Kuma wallahi wallahi na rantse da Allah, wannan siyasan da za ta zo wannan karan, wallahi ba a san me za ta haifa ba, saboda mace da ciki ne, komi zai iya faruwa. Kowa ya zamo dole ya kyautata wa nashi, ya riƙe nashi, saboda yanzu ana tafiya ne kawai a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Akwai lokacin da kowa zai koma gidan ubansa. Maza da ana gidan haya.
Ba tare da na katse ka ba, wasu za su iya ganin cewa shi Alhaji Sani Shehu Sanin Malam ba ɗan takara ba ne, ɗan siyasa ne fitacce. Wanda kuma irin wannan kaman fitowa da yabo da ake a gidan talabijin ya an ta'allaka shi akan wanda yake kaman ɗan takara, wanda misali wanda zai nemi takarar majalisar jiha, majalisar tarayya ko sanata ko gwamna, wanda da yake nan da yake so a zaɓe shi, an fi zuwa a masa irin wannan ɗan yabo da wani abu nan. Amma kuma na kai ka zo takanas ka zo kuma kana ba wannan yabon a gare shi.
Eh, in takaita maka, shi Alhaji Sani Shehu Sanin Malam ba ɗan takara ba ne, amma ya ɗan siyasa ne.
Sosai.
Kuma siyasan ta masa riga, ta masa wando.
Sosai.
Kuma siyasan nan ta masa jari, ta masa gidaje. Siyasan nan ta masa mota, ta kai shi Makka, ta kai shi ƙarshe ma yanzu shi an ba shi ambasada ne na zaman lafiya. To irin su Sanin Malam ya turo gwamna ya ci gwamna.
Kar ka sai ka. Wasu ka ce an bashi ambassador na saman lafiya, wasu kuma za su ga cewa shi ɗan tarasi yanzu da gurin shi duk inda ke gwamnati adawa yake, kuma adawa kaga ita kuma ita ta da kura ne.
Eh, ai dama shi duk yanda siyasa yake yana tafiya a adawa ne. Ai baka san ko a gidanku in baka da kuɗi, in kai ne babba, in ƙaninka na da kuɗi shine mai gidan.
Wannan haka yake.
Sabida mutane su suna duba me ka kawo, wani ci gaba ka kawo mana, wani taimako ka kawo mana. Abun da ya sa kaga nake magana ambassador Sani Shehu Sanin Malam shine mutum ne mai hangen nesa wanda ya san me yake yi. Yanzu misali dan maka, idan lokacin siyasa ya gabato, ambassador Sani Shehu Sanin Malam ya zo ya ce ga ɗan takarar gwamna, ai su al'ummar jihar Bauchi wayayyu ne, sun san me suke yi, sun san bare ɗauko wanda zai cuce su ba. Yanzu a jihar Bauchi ka duba wahalan da ake ciki, ka duba kowa baya gane gabar baya gane yamma. Kai akwai wanda fa ya je, ina baka labarin nan, wallahi ya je dai sallah ne, sai ya tuna fa bai ci abinci ba. Wallahi raka'a ɗaya yayi, sai ya ce assalamu alaikum, kuma sallan magariba dai. Kaga ai akwai ƙura, saboda mun shiga hannun 'yan sari. Duk wani gwamna da ka sani a jihar Bauchi wallahi ba kuɗinsa ba ne.
To yanzu ko ga su yara daga 'yan social media suna gwada cewa gwamna komai, gwamna kaza ko kaza, ana tallafi kaza, ana kaza ana.
A wannan suna faɗa ne, mu ka ai mu muka san faɗuwan gwamnati, mu muka san ciwonta. Tun lokacin MA Abubakar da muka bar gwamnati, muke addu'a, muke roƙon Allah, Allah ya dawo mana da daman mu. Kuma Allah ya karɓi kukanmu dai kuma dawo mana da daman mu. Ina so ka sani, duk wanda gwamnati ta bar hannunsu, wai in ya ce maka na jin daɗi ko yana yin abu ƙarfi ƙarfi, wallahi faɗa maka ko yake. Sabida motsi ya fi laɓewa ne. Sabida mu 'yan jihar Bauchi ba abun da muka gina a kai banda hasada da munafurci. Wallahi akwai manyan da a jihar Bauchi in kana kai musu munafunci ko gulma, to da ka samu manyan kuɗin da baka tunani. Sabida ko sabon riga ka canja, wallahi in ka fita ko a abokanka ne ka ga wani fiskansa ransa a ɓace yake.
Ka rabi da shi ne ke so ma dan cewa wani abu. Ka san wani lokaci yawanci an ce wai kaga mutum na siyasa wai ya san munafurci, ya san gulma, ya san me. Ko kana jaddada wannan maganan kenan?
Eh, ina jaddadawa. Dalilin da yasa na ce ma ina jaddadawa, a sauran jihohi da yawa wanda suka fi mu wayewa ba sa siyasa a cikin fishi. Yanzu a jihar Bauchi duk siyasan da muke muna yi ne a cikin fishi, ba a ƙa'ida ba.
Ka dan fayyace wa mutane saboda su san abun da ya kaman ya.
Abin da yasa na fayyace maka shine, yanzu kamar misali an zo an yi firamare, da aka yi firamare sai Allah ya ba mu wani. Da Allah ya bashin, ka gane? Kuma ka sani ba firamaren da ake yin ita kanta firamare ana gina ta ne a munafunci. Sabida wallahi wanda za su shigo da manyan kuɗi, in kai ka je da dubu dubu ne, wani dala ne. Ya da a yi ni da na yi shekara 4 ina wahala wa jam'iyya, ina ɗaukan ɗawainiyanta, ina sponsorta, kawai kai ba kai komai ba, kawai ka je ka rungumo kuɗinka, sai ni a zo a kau da ni.
To wasu suna cewa ya allura cikin ruwa na nima yake.
Eh, alluran ruwa ne mai rabo ka ɗauka. Ai sa na ce maka muna cikin wahala a jihar Bauchi. Munafuncin ita take cin mu har yau har gobe. Sabida idan mutane ba su tsaya sun yi adalci wa kansu ba, daɗin da nake ji kawai yanzu shine aka ce jiki magayi. Sabida talakawa su za su yi zaɓe. Mutum ɗaya bai isa ya zaɓi kansa ko ya zaɓi gwamna ko ya zaɓi sanata ko ya zaɓi res ko ya zaɓi ɗan majalisa ko ya zaɓi kansila ba. Jama'a ne za su yi zaɓe. Yanzu ina gaya maka gidaje da yawa wallahi wanda ba abinci, ba abinci so a jihar Bauchin. Sabida an shiga ha'ula'i. Akwai gidan da fa in an yi abinci ɗaya shi da a ci, shi da ya yi ɗumame ma yara. Akwai gidan da ma wallahi mai gidan in ya fita ya je ya dawo, wallahi azumi za su yi da 'ya'yansa. Akwai gidan da garin kwaki ma ana nema a samu a sa a bakin salati an rasa. Sabida muna cikin damuwa. Ina fata ka fahimta. Kuma majority mutane su burinsu shine a ganka a cikin wannan wahalar, a ganka a cikin bala'i, ana nuna ka ana ma dariya, wannan fa ta ƙare masa. Ana murna ana dariya. To wallahi Allah baya kuka, Allah baya bacci. Kuma Allah shi ya halicce mu. Kuma Allah ba zai bar mu a cikin wahala ba. Kuma Allah ya ga kukanmu, kuma kullum muna addu'a.
Ko ba za mu bari ba. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu shugaba na gari wanda zai ji tausayin talakawa. Allah ya ba mu shugaba wanda bare ce wannan ɓangaren 'ya'yansa ko duk. Bari in baka labarin abun da baka sani ba. Ka ga wayannan sanatocin, ka ga wayannan 'yan majalisar, na rantse maka da Allah dukkansu da ka gansu a hidimar 'ya'yansu kawai da matansu, wallahi za su iya kashe maka kuɗin da ya fi miliyan 10 a rana. Amma akwai talakan da masara mudu 3 da ci wallahi ya rasa yanda dai.
To ana ganin kaman wannan ai kaman yana hannun su talakawan su zaɓi wanda ya kamata ya wakilce su. Kuma amma duba da irin wannan haka duk da suna fuskantar wannan abu, idan lokacin zaɓe ya zai gaji an ɗan yaudare su ko taliya ko shinkafa ko mudun wani abu ko ɗan 1,000 2,000.
Yanzu wannan maganar shinkafa da taliyan wallahi ba zai yiwu ba, saboda muna yaƙanta ne. Duk wani wanda ya zo ya ce zai baki 1,000 ki zaɓi wani, ko dai baki shinkafa ki zaɓi wani, ki karɓa shinkafan, ki karɓa 1,000, ki zaɓi cancanta, ki zaɓi ra'ayinki. Saboda wallahi yanzu idan muka ce da mu ci gaba da irin wannan tafiyar, da mu tsaya wuri ɗaya ne kamar
A zaɓen da ya wuce ma fa an yi lafazi irin wannan, a ce ka zo mutum ya kawo, in ya kawo ku zaɓa, ku karɓa ku ci rabon ku ne, amma ku zaɓa mana kuke so, kuma amma ga su dai haka dai suke sa mutane suke.
Ai zaɓen wancan da aka yi da wannan da bambanci. Sabida wancan ai ba a sha wahalan ba, an ɗauki hanyanta ne. Yanzu kuma wallahi ina gaya maka wuta har ɗuwawun mutum ta shiga har gadon bayansa. Sabida ina so ka sani mutane wallahi yanzu tafiya suke. Yanzu mutane nawa suka yi paralyze? Mutane nawa suke tafiya suke sambatu? Mutane nawa suke tafiya su rasa ina za su yi? Wallahi akwai magidanta wanda wallahi baka ji labari ba ne abin da ya faru. Wani akan kuka ya sake matansa. Wani akan abincin da za a ci ya sake matansa. Wani kuma ya fita ya dawo ne da ɓacin rai, ya je ya rasa yanda dai bai samu ko sisi ba. Ta zo ta masa magana mara daɗi ya sake matansa. To irin wayannan abun da muke dubawa yasa muke yaƙi da irin wannan abun. Duk abun da mutum da ya mai gida, Allah ne ya ɗaura maka nauyin gidanka, bai ɗaura wa matanka ba.
Yanzu dai a taƙaice dai kuna ƙoƙarin dai yadda za ku kawo sauyin wannan gwamnatin. To kuma yanzu wasu za su iya tsammanin kai a wani alƙibla kake?
Ni alƙiblan da nake ina alƙibla ne na in wayar wa al'umman jihar Bauchi kai. Kul su bi wannan maganan da ake cewa lallai lallai a raba, a baka kuɗi ka sai da kuri'anka, ko kuma a baka shinkafa ka je ka karɓa shinkafa ka bar wanda za ka zaɓa yana da qualification, yana da ilimi, matashi ne, mai ilimi ne, wanda zai ji tausayinka, wanda za ka samu aihuwa kyauta a asibiti, aikin ƙoda kyauta a asibiti, ma'aikatan gwamnati su samu sauƙi na rayuwa, 'yan fansho ana biyan su kuɗin fanshon su akan lokaci, a zo a yi asibiti, a yi makarantu, 'ya'yanmu su je makaranta a sauƙi, su dawo a sauƙi. Mu abun da muke duba wa mutane kenan, ba wai maganan kuɗi kuɗi, kuɗi mai ƙarewa ne, in ma bai ƙare ba ka taɓa ganin wanda ya mutu aka binne shi da kuɗi a kabarinsa? Ko ka taɓa ganin wanda ya mutu aka sa shi da mota a kabarinsa? Ai duk abun da kake gadara da shi wallahi a duniya da ka bari. Yanda ka zo tsirara wallahi haka za ka koma wurin Allah tsirara. A wurin Allah ba wanda ya fi wani sai wanda yake da tsoron Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, yau da ku ga maudu'in mu ya ɗan ɗauki wuta, musamman ma da ake ganin cewa shi Malam Adamu Watan Kara ya fi shahara wajen barkwanci, amma ga shi yau kuma saƙonnin nasa gabaki ɗaya kaman zai tashi sama. To duk da haka dai bari mu san yadda za mu yi mu sanyaya Malam Adamu, ko dai mu juya mu mai da kai asali inda al'umma suka fi sanin ka, ko za ka ɗan gwada musu waye ne kai a matsayin wancan halin da aka fi sanin ka.
Eh to kaga ka san wataran mukan canja, wataran kuma mukan saje mu fito a yanda muke. Yanzu da barin canja fito maka a wancan asalin halin da muke.
Haba fi sabilillahi ta bizaro. A ce na baki kuɗi ki dafa mana shinkafa da mai daji ki mun dambu, to na rantse da Allah ba zan ci dambu ba. Duk abin da ke gadara fa na fi ki. Ke da na aure ki ma bazaura, shekaran ki nawa kika yi? Kin fi shekara 20 kina zauranci. Aka zo aka yaɓa mun ki. Kawai don rashin mutunci. Ni fa na fi ki rashin mutunci wallahi. Ni da ke ganin ba kyau nake da shi ba. Wallahi tallahi. Eh na ji, na ji, oho dai. Haka dai, haka dai. Allah dai ya ba mu shugaba na gari mai tsoron Allah. Ba wanda zai zo ya cinye duka gugugugu ba daga shi 'ya'yansa. Family and friend.
To al'umma, kun ga yadda Malam Adamu Watan Kara ya sauya asalin yanayin sa ya koma asalin da al'umma suka fi sanin su da shi. To da wannan muke kawo ƙarshen wannan tattaunawa namu tare da Malam Adamu. Ni ne magana Muhammad Alƙasim wanda na gabatar da wannan shiri. Nake muku assalamu alaikum, mu haɗu a shirinmu na gaba. Malam Adamu, wani
Salamu alaikum. Eh, magana da dan yi shine Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Bauchi.
Allah ya ɗaukaka jihar Bauchi. Allah ya duk wani fitina da yake ƙoƙarin zuwa mana jihar Bauchi, Allah ya sa ya juya ya dawo mana alkhairi. Shugabanninmu Allah ya musu albarka. Wanda ba sa daidai Allah Ubangiji ya shirye su dawo daidai. Talakawa Allah ya sa musu tsoron Allah. Salamu alaikum.